Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna shirin Musan Manhajar Mu na wannan tashar taku mai albarka wanda yake zuwa muku daga gare ta mai suna MKK Hamix TV, wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, wanda a har kullum ni mai gabatarwa sunana Usain Rabi'u Umar, wanda aka fi sani da Mr. Dashin MKK. So yau program ɗin da za mu yi, ko kuma in ce manhajar da za mu sani ko za mu koyi amfani da ita, ita ce abin da ake kira da suna Go Recorder. Go Recorder. Ma'ana yadda ake amfani a yi screen recording. Ma'ana kamar irin wannan bidiyon da nake muku, ta yaya za a yi ka koye shi. To da wannan manhajar ake amfani domin ka koyi yadda ake amfani da shi. Na farko, idan kana da ita to shi kenan. In kuma ba ka da ita sai ka duba sai ka ko wayarka tana da abin da ake kira da suna screen recorder, ma'ana screen recorder kenan, ga ta kamar haka. Idan ba recorder ba, recorder ita ce ga ta kamar wannan daidai nan gurin, wacce ita kawai abin da take sauti take ɗauka, ba ta ɗaukar bidiyo. Amma shi ita screen recorder ga ta kamar haka, tana ɗaukar bidiyo kuma tana ɗaukar har da sauti. So idan wayarka tana da shi ka huta, in kuma wayarka ba ta da shi sai ka je application wanda ake kira da suna Play Store ko kuma ka je App Store. Ma'ana kana zuwa sai ka saka Go Recorder, da ka saka a ciki normal shi kenan za su baka shi, sai ka yi downloading ɗin ka sauke sai ka fara amfani da shi. So yanzu abin da mu duba menene amfani, ma'ana fa'ida ta ƙirƙirar wannan ita Go Recorder. Ita Go Recorder an ƙirƙire ta ne domin mu a matsayin mu na wanda muka iya wani abu ko kuma mutumin da ya iya wani abu, in yana so ya koya ma yadda za ka yi amfani da kaza sai ya yi ma bidiyo. Akwai wanda za ka mishi bayani, ka mishi ko ka mata ka mata, amma duk sun kasa fahimtar yadda kake nufi saboda ɗan ruɗani ko rikitarwa da wannan abin yake da shi. Amma idan ka yi bidiyo irin haka, misali ka nuna mishi ga yadda za ka yi amfani da kaza, yadda za ka yi amfani da kaza, sai ka ga mutum ya fahimce ka sosai 100% yadda ya dace. To yau ita ce manhajar da za mu koya, ko in ce shine manhajar da za mu koya. To Go Recorder dai ga ta kamar haka, wacce ɗazun ɗazu na nuna muku, ga ta kamar haka. Sai mutum idan yana so ya fara amfani da ita sai ya danna ta kamar haka. Idan ya danna kun ga gashi nan mun shigo ciki, ga wani bidiyo nan guda ɗaya ana gani ko, ma'ana bidiyo na wanda na yi na wani abu. So shi wannan abun kamar na faɗa muku yana da abubuwa gasu kamar haka. Kowane abu akwai amfanin shi. Nan gashi, nan gashi, nan ma gashi, nan ma gashi. Sannan kuma ga wani abu nan ana gani ko. To kowanne kamar yadda na faɗa yana da amfanin shi 100%. To abin da za mu yi farko sai mu danna nan gurin. In muka danna nan gurin, ma'ana gurin da za mu danna shi ne nan kenan. In muka danna shi, shi kuma zai kawo mu nan. Kun ga gashi nan abubuwa mabambanta. Gasu video orientation shine akwai portrait a ciki. Ga video resolution, yanayin bidiyon ka, ga video quality, ga FPS, sannan ga video location, shine storage size, sannan ga record audio. Gashi nan akwai external, external, then we have internal. Sannan sai muke abin da ake kira da suna theme, ma'ana yanayin yadda abubuwan za su tafi. Ga wannan, sannan ga wannan, gashi. Kowanne abu ne mai matuƙar amfani, sannan kuma shi ma abu ne wanda yake da zaman kanshi. A gaba gashi muna da control setting, yadda za ka yi control ɗin setting ɗin naka. Muna da irin sunan, muna da checkpoint to stop recording, muna da cut down, sorry, count down, sannan muna da keep recording when the screen is off. Muna da other, shi kuma other ɗin shine muke da restore, muke da FAQ, sannan sai wannan rate ɗin shi ma mai amfani shi kowanne za mu gani. To farko bari mu fara dubawa abin da ake kira da suna video orientation, ma'ana video orientation, video orientation, video orientation. Video orientation ana amfani da shi ne domin ka ga yaya kake so wannan bidiyon idan ka yi da wannan wayar taka ya kasance.
Misali, in ka shiga ciki normal cikin video orientation ɗin ko video orientation, ya danganta da irin turancin na mutum ko sai da abun nan. Kun ga gashi nan na yi cycling ɗin shi, na zagaye shi, sai ka danna kamar haka. To a ciki gashi nan za mu ga akwai auto, akwai portrait, akwai landscape. Idan kana so bidiyon ka ya kasance kamar photo portrait da muke cewa ko, shikenan sai ka danna wannan portrait ɗin. Kun ga nawa akan portrait yake. In kuma normal kana so bidiyon ka ya kasance auto. Idan mun ce auto, ma'ana wayar ta riƙa yin abu automatically, ya riƙa tsatsara ma yadda bidiyon zai kasance, sai ka yi amfani da shi. In kuma landscape ne, shi ma gashi nan, sai ka yi amfani da shi. Sannan sai na gaba, abin da ake kira da suna video resolution, video resolution. So idan ka shiga ciki shi ma abubuwa ne da dama a ciki, gasu nan kamar haka. Yanayi ne na wannan lokutan wannan bidiyon naka, yaya kake so abin ya kasance. Sannan baya da wannan muna da abin da ake kira da suna video quality ko kuma ka ce video quality, quality ko quality ko normal da muka saba cewa, ma'ana ingancin bidiyon naka. To bidiyon in kana so ya kasance maybe mai irin inganci da ko kuma saffa saffa, to sai ka shiga sai ka duba. Gashi nan video quality shine muke da akwai auto, sannan kuma gashi nan kowanne kala kalar shi, sai ka duba ka ga yaya naka kake so ya kasance. Shi amfanin auto shine ita a karan kanta wayar za ta riƙa duba wanne ya dace ta yi maka. Amma in ka zaɓi kala guda ɗaya, misali gashi kamar haka, to ita wayar ta san ka zaɓi guda ɗaya wanda lalle lalle da shi kake so ka yi amfani. To gashi nan kamar haka shi ma. Sannan sai muke da wannan, shi ma gashi nan normal wannan ne mai zaman kanshi, amma tari irin waɗannan guraren an fi bassa auton nan zo da ya danganta da yanayin yadda mutum yake so abin nashi ya kasance. Sannan sai muke da video location, video location gashi kamar haka. Video location. Shi video location ma'ana shine gurin da za ka je ka ajiye wannan bidiyon, ma'ana inda bidiyon ka zai riƙa ajiyuwa idan ka yi. To gashi nan za mu gani muna da SD card, sannan muna da internal shared storage, I mean internal shared storage. Shi internal shine cikin wayarka, ma'ana idan an yi wannan bidiyon, ka yi wannan bidiyon da wannan application ɗin, sai ya ajiye ma a ciki. Idan kuma normal ba ka so, sai ke ajiye ma akan memory ka, yadda ko da wayarka ta lalace za ka iya amfani da wannan bidiyon naka. Ma'ana yana kan, ya yake da suna memory ka. So shi kenan. Sai muke da abu na gaba, abin da ake kira da suna record audio. Shine sai aka ce turn on to record audio, internal record waye da waye. Ma'ana idan ka danna sai ka yi recording ɗin wannan bidiyon. A cikin shi ma kake so ko kuma a waje. Ma'ana a cikin wayarka kake so ya ajiye daidai nan kenan, sorry, internal kenan daidai nan, ko kuma normal akan SD card kake so ya ajiye maka. Idan ka danna nan shine zai ke ma normal recording na wannan muryar. Misali idan baka danna shi ba, to recording ɗin naka ko ka yi ba za ka ji ya fito ba. In ka danna, in ka zo ka cancel nan gurin, recording ɗinka ba zai fito ba. Amma in kana so ka riƙa yin bidiyo sannan kuma at the same time ana kallon bidiyon ana jin muryarka, to shine sai ka danna wancan gurin ka bar shi a haka. Sannan sai nan sai ka duba ka ga ga nan theme, ma'ana official purple. Ma'ana wace kala kake so waɗannan abubuwan naka kama daga kan wannan, wannan, wannan kalar ta kasance. To duk kalar da kake so ita za ka danna. Misali sai mu danna nan. To idan muka danna nan, kun ga normal gashi nan yanayin a daidai nan ɗina ko. Kun ga nan ɗin gashi yadda kalata take purple ce. To amma idan na danna, kun ga normal abubuwa na za su kasance purple, amma sorry, wannan ɗin gata nan, idan na danna kun ga wannan kalar ce a kai. Wannan kalar ce yanzu a kai ko? Gata purple ce ko? Gashi nan za ku ga an sa good. Idan na danna wannan kalar za ta dawo kalan nan. In na danna wannan kalar za ta dawo kalar nan. In na danna nan kalar za ta dawo. Amma shi wannan kamar landing ɗin nan da aka saka tari, in ma mun danna shi tunda ba a yi wannan ɗin shi ba, sai dai idan mu siya. Ma'ana in mun danna sai mu siya. To yanzu bari mu zaɓi wannan kalar sai mu danna sai mu canza. Kun ga normal purple ne da ni, amma bari in canza. Shi kenan sai in danna haka.
Sai in apply. Kun gani? Apply successfully, ma'ana kala ta canza. To kun gani ko? To kun ga yanayin yadda abubuwa na suka dawo ko? Na faɗa muku na ce za su caccanza. Kun ga yanzu duk nan ya tashi daga purple ya canza ya koma wata kalar, ya koma kalar pink. To wannan shi ne. Na'am. So su kuma kowanne za mu zo a cikin waɗannan za mu zo. Kun ga nan gashi nan na danna. Daidai nan gurin gashi za a ga na danna. Normal gashi nan. Kowanne yana da amfanin shi nan gashi nan, nan ma gashi. Sannan sai wannan, sannan sai wannan. Kowanne yana da amfanin shi sosai. Sannan sai kuma gida na gaba, ma'ana nan gidan kenan, nan gurin. Shi ma idan mun danna za mu ga akwai abubuwa. Normal gashi nan an saka no available image. To shi ma za mu zo za muyi magana akan menene amfanin shi. Yana da amfani ko bai da amfani. Sannan sai nan, shi kuma nan shine abin da ake kira da suna ko ka ce zaure ko kuma ka ce falo na wannan application ɗin. Ma'ana kana shigowa cikin gida za ka tarar da zaure ko kuma in ka shiga za ka tarar da falo. Duk abubuwan da aka ajiye a cikin wannan falon za ka same su. To nan shine kamar wannan gurin. So kar dai ku sha'afa, ni ne naku Usaini Rabi'u Umar Mr. Dashin MKK wanda nake jagorantar wannan shiri ƙarƙashin tashar mai albarka mai suna MKK Hamix TV. Kar a manta a yi mana subscribing sannan kuma a ci gaba da domin ku riƙa samun fina-finanmu ko kuma in ce bidiyoyinmu idan mun ɗora. Sabida haka idan mutum yana da tambaya ko kuma wani ƙarin haske ko ƙarin bayani da yake da buƙata, sai ya mana a comment section, mu kuma in sha Allahu za mu yi ƙoƙari za mu amsa mishi. Ina mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.